العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Alhamis, 25 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin koma garin Madina. Ilmul badi ne zamu shiga kai tsaye, wanda ya daidai da 11 ga wata na shida, shekara ta 2026 al miladi. Tafiyar ma cikin littafi na ilmul balaga, darasin da ya gabata mun kare bayani akan yatnabi. Mun ce akwai al-ijaz wal itnab wal musawat, ko? Wannan shine ƙarshen ilimin ma'ani da muka yi. In ba kuma ce ba, mun ce menene bambancin ilimin bayan da ilimin ma'ani? Su ne balagan. Yanzu ilimin badi ilimin kwalliya ne kawai, na ado ne, shi za mu shiga. Amma ƙarshen ka iyawa bakinka a ilimin bayan ne ko ilimin ma'ani. Mun fahimta? Muka ce shi me amfanin ilimin bayan na farko da muka yi? Muka ce ya bani damar in yi magana da uslubi kala-kala, gwanin cewa wajen me in na ga dama in yi ma'alal haƙiƙa, in na ga dama in yi majazi, in na ga dama in yi tashbihi, in na ga dama tashbihi ma ai kala-kala ne, akwai tamsili, akwai maqlubi, akwai kaza, gwanin ta za ka yi. In na ga dama in yi isti'ara, in na ga dama in yi kinaya. Wannan shi ya baka salon jujjuya harshen ka ne. Ilmuwa ilmul bayani kenan. Shi kuma ilmul ma'ani ya gini ne akan abu guda biyu. Al'amari na farko, ya bayyana maka yaya zance zai yi daidai da halin masu sauraron ka. Zancen wannan da na faɗi ya zai yi daidai da mai sauraro na, kuma in san ina nake magana, in san mi nake faɗa. Ilimin ma'ani kuma maka wannan. Sannan kuma zai gaya maka kowa ana mishi magana ne gwalgwadon fahimtar shi. Zancen da zaka wa ɗalibin ilimi mai zurfi baka je baka wa wanda ya zaki koyar alifun ba'un ta'un. Zancen da zaka wa wanda ya san larabci baka yi shi ba ga mutane gama gari. Wa yake koya mun wannan? Ilimin ma'ani ke koya mun wannan. In san ƙwalluwar wanda nake wa magana ma, ilimin ma'ani zai koya maka shi. Ka san kowa mustawar shi ta karatu. In nawa wannan mutumin magana da wannan yaran, wancan wa'in na mishi baya gane ba, me baya gane ba, baya gano ba ko bi. Mun fahimta? Sannan hallo shi ilimin ma'ani zai gaya mini kai da nake wa magana, yaushe zan maka magana da tsanani, yaushe zan maka magana da sassautawa. Wanda muka ce duk wanda suke khutba sai sun karanta wannan. Yaushe ne zaka ɗaga murya, yaushe zaka sassauta murya, yaushe ne in zan gaya maka magana zan gaya maka kausasa, yaushe zaka zamanto bashir, yaushe zaka zamanto nadhir. Me taimaka shi ne shi ilmul ma'ani. Sannan kuma ilmul ma'ani zai koya min yayin da nake magana da kai, yaushe kamata in maka itnabi, yau ka sai in maka ijazi. Waye ya kamata in zo in wazance kawai zance a taƙaice, saboda na sai ya gane komai, kawai sai in bashi shi dan tsirt, ya san da aka sa gaba. Akwai wanda in ka bashi tsirtin ka tsirce shi, sai ka zo ka mishi me dalla dalla. Akwai wanda in zaka tsawaita mishi sai ka zubda mishi ba abin da ke cikin me, abin da ke cikin ƙwallon. To ilimin ma'ani zai gaya maka hankulan mutane wajen sauraro, yau suke buƙatar itnabi, yau suke buƙatar menene ijazi. Mun fahimta? Yanzu kamar kai ne fa za ka je kawo mutumin da ke jin yunwa, za ka ba shi labari, shi so da kai mishi, kai ka zo kana jin shi yana ta jin haushi haushi, ga hamma yake, ga kaza ke, kai kan ka san kai imi in kai itnabi saƙon bai ba me baya je ba, sai shi yanzu ba shi ba ne me. Yo me yasa annabi ya ce idan ɗayan ku yana kai sallah mi dafil akhbasaini, kana matsi bayan gari ko kana kar ka je kai sallah, saboda duk abin da ake kawai kai za ka bashe shi ba. Yace in an kawo muku abinci an tada sallah, in ku tsaya ku ci abinci kayan ku ne Ku yi sallah. Saboda me? Duka wannan abin ake leƙawa. Annabi ya ne zai tsawaita sallah, sai ya ji kukan me? Yaro, sai me? Sai takaita. Saboda yanzu ya san in ya ce tsawaita zai, wannan uwar ba ta gane ba me, babu khushu tare ne. To haka ake son malin balaga ya san yaushe kamata ya tsawaita zance, suwa ya kamata a tsawaitawa, suwa ya kamata ne a gajartawa. Shi yasa ka can kashi cikin Qur'ani zaka samu duk inda annabi ke wa Laraba magana sai ka samu shi ne insha zai ke musu, saboda sun san yara, kawai ishara ke musu sun gane da ka sa gaba. Amma yanzu ka magana Bani Isra'il, ka je ga cikin Alqur'ani ka shiga Bakar, za ga tun da ke magana kan Bani Isra'il ga ai dalla dalla ake yi, saboda ne su suna buƙatar bayanan su ba ne. Amma din ka je ga kisuwar Makkiya za ka saka gunta ala tsir tsir, Allah zai khalaqa fahada, Allah sai ta cire maf'ulun bihin ya kai can ka je kalma. Shi Balarabe ya san na je kaddartawa. Mun fahimta kenan wane ne ya kamata in zan wa magana in mishi ijaz, waye ya kamata in mishi me, in mishi itnab. Sannan kuma su kansu Laraba sun tsara maka guraren mai ijaz. Mafi ya karci gurin shukur, wajen godiya ba ta buƙatar itnab, ta kalma ce il gajera, kalmar shukur. In ka ɗauki wajen itizar, kawo uzuri, kalma ce il gajeruwa. Wajen ta'aziya, ka ga wajen ta'aziya a ba kar ka tsawaita mishi, shi yanzu a cikin kawai a to Allah cikin kaza kaza kamar shi. Mun fahimta wajen itabi rarauka bai buƙatar tsawaita. In aka jima mutum, in ka cika mishi rarauka ma sai manta ma kawai sai ya ce maka bari ma a ci abin da kake hana hujja game da shi. Kuma sun kama maka wajen itinabi, wajen zaka wa mutum tahani a barka, sulhu tsakanin ƙungiya guda, za ka mutane kissa, za ka aika khitaba wajen mutane. To duka wanne yana buƙatar sai ai mai sai a masa itinabi. Al'amari na biyu, na farko muka ce ka sanya za ka yi magana. Al'amari na biyu wanda yake taimaka mana shine zai bani damar in maka magana kai wajen fahimtar za ka gano na abu. Da Allah ya ce hal ataka hadithul ghashiya, kaga tambaya ce, sai mu ce a nan tambaya ce bi ma'ana takrir, bi ma'ana qad ataka hadithul haqiqa, labarin ya zo maka. Ai mun sha can istifham yana fita daga ma'ana kaza ya kuma ma'ana kaza. Umarni babba yawa ƙarami umarni, sai na ce rabbana atina, sai mu ce addu'a ne. Kenan ilmul ma'ani zai maka gazance yadda aka yi shi, amma kai zaka fahimci wani abu ne daban. Da Allah ya ce faqdi ma anta qad idza lam tastai fasna ma shi'ta, in baka kuma iya abin da kake so. Ka ce Allah ya ce abin da ke so ban na kumiya, ta ce wallahi gatse ne ake maka. Mun fahimta kenan umarni ma mun yi, hani ma mun yi, wanda duk wanda muka yi a cikin ilimin me, ilimin ma'ani. Mun fahimta kuma hallu mun zo mi babul kasr. Mun fahimta kasr ko a cikin me mun yi kasa, akwai ƙasar na ita ma kuma wanda ake datsewa. Zaka zo ka yi magana, in ka ga dama sai ka yi me, sai hadatul hasar da muka yi, inna ma ko asr ko da ko kuma illa wa kaza, nafi wa illa amin shi a baya. To duka wani yana taimakawa wajen ilimin mai an fahimta shi ilimin mai ilimin ma'ani. To yau kuma za mu shiga ilimi na uku na ilimin balaga. Shi ma in mun ƙara littafin ne da muka wa nahau, sai mun dawo muwa balaga wannan abin. Ita ma sai mun zo mu talhisin ta gabaki ɗayanta a cikin ilimin bayani, ga abin da za mu gani, ga abin da za mu gani, ga abin da za mu gani, ga abin da za mu gani. A cikin ilimin ma'ani ga abin da za mu gani, sai ya zama to me ta tsaya kwalluwar me ko ta maka baki ɗaya. Shi kuma ilimin badi'a shi ba ruwan shi da wancan, shi ba ruwan shi da wannan. Shi yaya zai ƙara wa lafazi daɗi ko kuma ya zai ƙara wa ma'ana daɗi. Akwai muhassanatul lafaziyya, akwai muhassanatul ma'anawiyya. Mun fahimta kenan za mu shiga cikin muhassanatul me lafaziyya guda uku ne za mu gani. Akwai aljinas, akwai al-iktibas, akwai as-saja. Su wannan lafazin suke karawa kyau kawai. Shi ake muhassinat maza al-lafaziyya guda uku ne za mu gani yau. Za mu yi aljinas, a gaban mu yi al-iktibas, sannan za mu yi as-saja. Sai kuma daga ba za mu hasanatul ma'anawiyya, su kuma sun kai wajen guda biyar ko shida. Akwai tauriya, akwai iba, akwai muqabala, akwai husnul ta'lil, akwai ta'kidul madih bima yashbihu zam ko ta'kidul zam bima yashbihu al madah, akwai uslubul hakim. Duka wannan nau'i ne wanda a zance zaka ƙara sai ma'ana ta me ta samu wani ado, amma ba rukuni ba ne.
Kenan yau za mu ɗauki ɗayan aljinas. Kali ce maka qala Allah ta'ala wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Ga sa'a, ga sa'a, lafazin ɗaya amma ma'anar ba ɗaya bace, shine jinas. Mun fahimta? Kaka sa'a, kaka sa'a. Yawma taqumu as-sa'a, ranar da kiyama, kaga can sa'a menene? Kiyama. Yuqsimul mujrimuna, lalatatu za su yi karantsuwa, ma labithu ghaira sa'a, su bu zauna ba sai ɗan lokaci kaɗan. Kaga ta sa'a ta farko kiyama, sa'a ta biyu ɗan lokaci kaɗan. Lafazin ɗaya amma ma'anar ne daban-daban take. Wa qala sha'iru fi rasa'i saghirin ismuhu Yahya. Wani mawaƙi ya zo yana rasa'i, bai kuma me ya kuna ya rasu wani yaro mai ake Yahya cai wa sammaituhu Yahya li Yahya falam yakun ila raddi amrillahi fihi sabilu. Ta sammaituhu Yahya, ni na raɗawa ɗana suna Yahya li Yahya dan ya rayu. Kaga Yahyan ta farko ismi ce, Yahaya ta biyu kuma fi'ili mudari'i ce. Na sa mishi Yahaya dan ya rayu. Sai mu ce Yahayan ta farko ism ne, Yahayan ta biyu fi'ili ce. Kaga lafazin ne, mun fahimta? Li Yahaya falam yakun ila raddu amrillahi fihi sabilu. Bai kasance ba zuwa ga al'amarin Allah yana da mahuta, bi ma'ana kowa sai ya mutu. Lalle na sa mishi, amma kuma dole kuma zuwa ga me? Zuwa ga kaddara. Mun fahimta? In muka leka a wannan as-sa'a da as-sa'a, kun ga lafazin ɗaya, ma'anar ɗaya, ko kamar lafazin da ne wasalin me ɗaya ne, as-sa'a da as-sa'a. Kuma har in ka leƙa tsarin harafan ma ɗaya ne, sinun alifun ainun ta'un, shi ma sinun alifun ainun ta'un. Kaga tartibin su ɗaya ne, kaga wasalin su ɗaya ne. Mun fahimta? Kaga lafazin su ɗaya ne. Wannan shi ake cewa menene? Aljinasu tam, cikakken jinas, lafazin iri ɗaya, wasalin iri ɗaya, adadin hurufan iri ɗaya, kuma har jerin nasu ma iri ɗaya. Shi ake jinas maza Yahaya, shi ma ya'un ha'un ya'un alifun ya. Kaga me? Lafazin ɗaya, adadin harafin ɗaya, kuma wasalin iri ɗaya, kuma hallo tartibikin ma me ɗaya, ya'un ma'aya ha'un can ma da ha. Shi ake jinasul me? To mu zo mu gani na gaba. Qala ta'ala fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Taqhar da tanhar, nan sun yi ittifaki wajen asu abubuwa, amma sun yi ikhtilafi wajen, sun yi ittifaki wajen adadin hurufi. Ya ƙahar da yanhar, kaga me? Adadin hurufin gurguri ne, hallo wasalin ma iri ɗaya ne, sai dai kuma sun sha bambam. Ai harafin ba iri ɗaya ba ne. Harafin shi wannan ya'un ce, ta'un ce da ƙafun da ha'un dara, ita kuma can ta'un ce da nunun da ha'un. Kaga can ka, ita kuma nan me sai mu ce mishi kenan wannan jinas ne gairu ta, saboda an samu saɓanin ɗaya daga cikin wancan rukunan guda huɗu. Me in ana so ya zamanto ta, sai ya zamanto lafazin ɗaya, adadin harafin ɗaya, kuma hallo wasalin ɗaya, kuma tartibikin ma. Mun gane tartibikin sin da sin, alif da alif, kada zamanto sin kin da farko a wancan alif ya zamanto jerin ma ɗaya ne. Wa qala Ibn al-Farid halla nahaka nuhaka allum allum ay allum imri'in lam yulfa ghayra mun'amin bi shaqai. Halla, ina ma a ce, me yasa nahaka nuhaka, nahaka fi'ili madi, wai nuhaka kuma hankalinka, ulul nuha, wai me yasa hankalinka bai hana ka ba zargin mutum? Nuhaka bi ma'ana aqaluka, nahaka fi'ili madi kenan, nahaka fi'ili ce, nuhaka kuma ism, aqal kenan, ulul nuha kenan, ma'abuta hankali kenan. Halla nahaka nuhaka, Me yasa hankalinka bai hana ka ba allaumi mri'in, ka bar zargin wani mutum. Lam yulfa ghairu mun'amin bi shaqa'i, wanda bai tattare ba mene, babu wani me bai zama to ba me gairu mun'amin ne, me mun'am wanda aka wa ni'ima, bai zama to me bi shaqa'i, bai zama to abin kiyayya daga ko abokin hamayya da kai. Ina mahallin shi ta maka na haka da na haka, wannan tam ne ko gairi tam? Me bambancin su? Wasali ne. Kaga adadin harafin ɗaya ne, tartibi ma ɗaya ne, tunda na ha ka na, kaga tartibin ɗaya ne, harafin ɗaya ne. Mun fahimta? Sai dai wasali ne sai mu ce mishi wannan ba tamu ba ne, gairi tamu ne kenan. Wa qalat al khansa min qasida turthi fiha akhaha Sakhra. Khansa wace dan uwanta Sakhra ya rasu, sai ta zo tana juyayi, ta ce innal buka'a huwa shifa'u min al jawa bainal jawanihi. Aka isi tana kuka, ka ce muke Hausa ta a innal buka'a, ka san shi kuka, huwa shifa'u min al jawa, shi ke maka maganin kunan zuci. Ka san wani in ba hawaye bai zubda to bakin cikin shi bai huta. Shi yasa hawaye suke ta maganin menene? In wani bai zubda hawaye to yanzu magana sai kuma ya zube, amma kamar ya zubda hawaye to shine tace me? Tace innal buka'a, lalle kuka, huwa shifa'u, shine waraka, minal jawa, daga kuna na zuci, bainal jawanihi, tsakanin me? Ƙashin haƙarƙari. Jawani shine ƙasan tara'ib. Mun fahimta kenan? Ita ne kenan daga ƙirji kenan. Kenan ƙunar ƙirji sai hawaye yayi mai ya zuba. Ina mahallin shahidi? Jawa da mene? Da jawani. Ka gairi tamu ne sai wajen me? Adadin huruf kenan. Kaga jawa'ai guda uku ne, jawani huwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka guda shida ne. Kaga ba tamu ba ne. Wa qala ta'ala hikayatan an Harun yukhatibu Musa ta khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il. Tsoro na ji karkace na raba tsakanin banu. Ina jinas a nan? Baina da bani, adadin hurufin ɗaya ne, amma a nan babu tartibi. Ita bayyana, ita kuma bani. Kaga shi ba da ya'un da nun, ita kuma ba da nunin da ya. Adadin hurufan su ne dai, amma kuma an sami babu tartibi. Sai mu ce mishi jinas gairu ta. Mun fahimta? Sai makaranta ka'ida aljinas. Me jinas? An yatashabaha lafazani, shine lafazi bi sai kamanceceniya fin nuduki, wajen furtawa, amma wa yakhtalifa fil ma'ana, amma kuma su sha bamban wajen me? Ma'ana. Wa huwa nau'ani, ma da ya ce kala biyu ne. Akwai tamun, cikakke, wa huwa ma ittafaqa fihi lafzani, shine idan ya zama to lafazin guda biyu sun ittifaqi fi umurin arba'atin, al'amura guda nawa? Hudu. Wane ne? Nau'ul hurufi, nawa kin ya zama to ne ɗaya, nawa kin kaga sa'a sa'a, hurufi nawa kin su guda ne. Wa shakaluha, wasalin iri ɗaya ne, sa'a sa'a, wasalin ɗaya ne. Wa adaduha, in shi harafin uku ne shi ma uku ne, in shi huɗu ne shi ma huɗu ne. Wa tartibuha, kuma ya zama to a jere, ba kamar tsakanin baina ba da bani. Baina kaga dai ba'un kin ce da ya'un kin ce da nun, amma ci aka ce bani na aka ce me? Baina. Wani ne gairu tam? Huwa ma ikhtalafa fihi lafzani, shine wanda lafazin suka sha bambam fi wahidin min al-umur al-mutaqaddima, daga ɗaya daga cikin al'amuran da suka ne suka gabata. In dai aka rasa ɗaya daga cikin wancan guda huɗu, ko nau'ul hurufi, ko shakalul hurufi, ko adadul hurufi, ko tartibul, sai a ce mishi jinas ne gairu ta. Mun fahimta kenan? Yanzu mun ɗaya daga cikin ilmin maza, ilmin badi, cikin muhassinatul me al-lafaziyya.